أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Allah, muna godiya a gare ka da ka tsare mu da yin magana yau, gobe mu zo mu goge wannan magana. A daidai lokacin da muka ga wasu sukan iya magana yau, gobe su zo su goge maganar su. Sukan iya nuna abu bai da kyau yau, gobe su nuna yana da kyau. Kai ta kai ga za su iya nuna wani aiki a matsayin aikin da in kai zai kai kauta, amma gobe kuma su yi wannan aiki. In abun mu ba da misali ne, sai mu ce 'yan kwanakin nan social media ta shaidi wani matashin basalafe da ya dinga jero sunayen malaman salafiya yana cewa idan ka bi su wuta za ka je. A cikin malaman har da nasa malamin, wato dokta namu na nan Bauchi, kamar yadda za mu ji ya faɗa.
Tun daga farko kaga Albani marigayi na Najeriya, in ka bi shi wuta za ka yi. In gaya maka gaskiya kenan. Sheikh Jafar in ka bi shi wuta za ka yi. Sai waye? Rijiyar Lemu in ka bi shi za ku shiga rijiyar jahannama, wallahi tallahi. Dole sai ka gane. Karkawi ko in ka bi shi ka san me zai faru. Haifa in ka bi shi ka san me zai faru. Shugaban Izala A and B, Jingir da waye suna ɗayan can, Balalau, wallahi in ka bi su wuta za ka yi. Da ta Idris in ka bi shi wallahi tallahi wuta za ka yi.
To bayan ya yi wannan magana, shi ma doktan ya tabbatar da cewa eh hakan ne, in an bi shin wutan za a je, kamar yadda za mu ji.
Ya ce in ka bi Dr. Idris wuta za ka tafi. Ni a wuri na wannan magana gaskiya ya faɗa.
To bayan haka kwatsam sai wannan matashi ya zo nan garin Bauchi ya kawo ziyara wa malaminsa, ya masa wasu 'yan baitoci na larabci, ya kuma karanta waɗannan baitoci na larabci kamar yadda za mu ji.
Idrisu min biladina, shine a Sheikh Idris a wannan ƙasa namu, wa nahnu bihi naftakhiru, kuma lalle mu da shi muke alfahari, wa bihi nahnu nattabi'u, wa bihi nahnu nattabi'u, wa bihi nahnu nattabi'u.
To kun dai jigun da yake cewa wa bihi nattabi'u, ka ji dai larabcin, amma ba muhalli ne na ma a tsaya a yi magana a kan larabcin ya inganta ko bai inganta ba. A'a, mu je zuwa ga ma'anar larabcin. Yana cewa ne wa bihi nattabi'u, shi muke bi. Alhali a baya ya ce duk wanda ya bi shi zai shiga wuta. Allah, muna godiya a gare ka da baka jarabce mu da irin wannan tifka da warwara ba. Kuma irin wannan tifka da warwara yana faruwa ne ga mutanen da ba akan gaskiya suke ba. In akan gaskiya ne, tun farko kafin ka faɗi maganar ma za ka saita ta, za ka yi maganar da ta dace da shari'a. To amma sakamakon abin da suke son zuciya ne ba gaskiya ba, kun ga yadda Allah ya kama su. Allah, in masu ganewa ne ka ganar da su, in ba masu ganewa ba ci gaba da tona musu asiri mutane su gano su. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.